Rahotanni da ɗumi su a yanzu haka, Shugaba Muhammadu Buhari ne ke bayar da shawara zuwa ga sabuwar gwamnatin da za a kafa ta Bola Ahmed Tinubu. Shin wannan wace iriyar shawara ce? Mai sauraro, ka biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin sauraron cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu haka. Amma kafin nan, muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode. Ga jawaban yadda yake dalla-dalla. Ina son gwamnati mai zuwa ta ci gaba da yaƙi da cin hanci da rashawa, cewar Shugaba Muhammadu Buhari. Shugaba Muhammadu Buhari ya ce cin hanci da rashawa ya kasance babbar barazana da ƙasashe ke ci gaba da fuskanta. Ya bayyana haka ne jiya a fadarsa da ke Abuja, yayin da ya karɓi baƙuncin shugabannin gudanarwar kotun ɗa'ar ma'aikata ƙarƙashin jagorancin shugabanta Ɗanladi Yakubu Umar. Buharin ya ce yana fatan irin ƙoƙarin da gwamnatinsa ta yi wajen yaƙi da cin hanci da rashawa, ita ma gwamnati mai zuwa za ta ɗora daga inda ya tsaya. Ya bayyana wa kotun ɗa'ar ma'aikata a matsayin muhimmiya ce wajen yaƙi da rashawa da gwamnatinsa ta yi cikin shekaru 7 da suka gabata, inda Shugaba Muhammadu Buhari ya ce irin waɗannan hukumomi suna taimakawa gwamnati wajen yaƙi da masu satar dukiyar ƙasa. Muna fata cewa irin tubalin ƙoƙarin da ta yi a ɓangaren yaƙi da rashawa ya zama mai zuwa ta ɗora daga inda ta tsaya kan haka, saboda yadda hakan ke barazana ga ƙasashe, in ji Shugaba Muhammadu Buhari. Shugaba Muhammadu Buhari ya kuma gode wa kotun ɗa'ar ma'aikata saboda irin sadaukarwar da ta yi duk da irin matsin tattalin arziki da kuma raguwar kuɗaɗen shiga da gwamnati ta samu, inda ya yi alƙawarin samar da sababbin tsare-tsare da za su samar da kuɗaɗe ga hukumomin waɗanda ya ce suna da matuƙar muhimmanci. Shugaban kotun Ɗanladi Umar ya yaba wa gwamnatin Buhari kan irin rawar da ta taka a fannin raya ababen more rayuwa da noma da kuma samar da ayyukan yi da sauransu. Bashir Ahmad ne ya wallafa wannan rahoto ta shafinsa da ke Twitter, inda za ku ga waɗannan su ne hotunan da aka yi zaman. To mai sauraro, ƙarshen rahoton kenan da muke ɗauke da shi, inda Shugaba Muhammadu Buhari yake shawartar wata gwamnatin da za ta kafa ta Bola Ahmed Tinubu kan ta ci gaba da yaƙi da cin hanci da rashawar da inda ya tsaya. To sai dai za mu so mu ji ra'ayinka ko kuma comment ɗinka. Shin Shugaba Muhammadu Buhari mutum ne wanda ya ɗora ƙasar nan akan yaƙin cin hanci da rashawa ko kuma akasin haka, da har ya samu damar bawa wata gwamnatin shawara kan cewar ta ɗora daga inda ya tsaya? Kuna ji dai kuma kuna ganin yadda aka yi shekara 7 ana gudanar da wannan gwamnati ta Shugaba Muhammadu Buhari. Shin an yi nasara ko kuma akasin haka ne? Za mu so mu ji ra'ayinka ko kuma comment ɗinka dangane da wannan rahoto sahihi da muke tafe da shi a wannan rana ta Juma'a. Sannan za mu so ka ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe a cikin wannan tasha tamu mai albarka domin ci gaba da kawo muku rahotanni waɗanda ya dace da kuma sahihan labarai. Mun gode, a ci gaba da sauraron mu, sai mun ji ka.